Zamfara mun ga garkuwa, sai ka maida ta sabuwa, da juna mi ta jituwa. Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Masu kallon mu, barkamu da saduwa, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na ceton al'ummar jihar Zamfara. Shirin ceton al'ummar jihar Zamfara shiri ne da mai daraja gwamnan jihar Zamfara ke ɗaukar nauyin kawo maku domin warware aya da abawa a cikin jihar Zamfara, musamman talaka ya san me ake ciki a cikin jagorancin Dr. Dauda Lawal Dare. Wannan shiri yana zo muku ƙarƙashin ma'aikatar yaɗa labarai ta jiha a ƙarƙashin jagorancin Manir Mu'azu Haidara Ƙauran Namoda. Kamar da kuka saba gani, wannan shiri yakan zanta da shugabanni na rassa da sassa na ma'aikatu na gwamnatin jihar Zamfara domin al'ummar jihar Zamfara su san me ake ciki game da abin da ya shahi wannan jiha da kuma ƙoƙarin da mai daraja gwamna yake yi domin lalubo hanyoyi da wannan jiha za ta cimma tsara a cikin wannan ƙasa. Idan dai ba ku manta ba, kamar yadda bayani ya gabata, mukan ɗauko wasu shugabanni wanda suka san ina aka dosa game da wasu sassa wanda suka riƙa mai daraja gwamna aiki a cikin wannan jiha. A yau muna tare da babban baƙonmu kuma ɗaya daga cikin shugabanni na wani sashe na kula da abin da ya shahi a ci gaba da nasara na gwamnatin Dr. Dauda Lawal. Wannan bako namu tsohon kwamandan ne na Civil Defense, jajirtacce namiji wanda ya cancanta da wurin da aka kai shi. Ba kowa ba ne wannan, shi ne Muhammad Bello Musa, retired commandant, kuma a daidai wannan lokaci shine commandant na Zarota, wato hukumar daga kula da ababen hawa a cikin wannan jiha ta Zamfara. Commandant, muna maka barka da shigowa cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka saba ji, kukan kuma gani a cikin wannan kafa ta Al'umma TV da take kawo muku shirarruwa waɗanda suka hito daga fadar gwamnati da kuma abin da ya shahi gwamnatin mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal. A yau za mu ji ita wannan hukuma ta Zarota, kamar yadda aka kiranta a jihar Zamfara, wace irin hukuma ce, menene aikinta, wani ci gaba ta kawo, menene ta ƙoƙarin gudanarwa a cikin wannan mulki. A kwamandan, al'umma da yawa suna ji ana cewa Zarota ko suna ganin wannan hukuma a kan tituna. Menene takamaiman aikin wannan hukuma?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Ina ma Allah godiya ƙwarai da gaske da ya kawo mana wannan lokaci. Kuma mun ji daɗi ƙwarai da gaske bisa gayyatar da kuka yi mana domin mu zo mu gaya ma jama'a ga abin da ake nufi da Zarota da kuma ayyukan da muke yi. Na farko, babban makasudin wannan hukuma tamu shine domin a ba hukumar dama ta kula da mutanen da ke zirga-zirga ga titi. Gari kullum yana ci gaba da ƙaruwa, mutane suna ƙara yawa, motocin na ƙara yawa, abin zirga-zirga suna ƙara yawa. Saboda haka shi yasa gwamnati ta kula da cewa akwai buƙatar a samu wata hukuma kacokam wadda ba ta da aikin yi sai kula da mutanen da ke zirga-zirga kan titi. Wannan zirga-zirga ta gama da mutanen da ke da motocinsu na hawa da kuma mutanen da ke da motocin commercial da ke zirga-zirgar kasuwanci da manya-manyan motoci irin su trailer, trucks da sauran makamantan irinsu. Da ma waɗansu abubuwa da ba motoci ba, kamar abun hawa na babura da sauransu, da ma baro waɗanda ake turawa da duk abin da ka san ana sha'anin sufuri da shi akan titi a bi a wuce, muna kula da wannan. Baya ga haka, muna kula da yadda mutane su kansu suke wucewa, masu tafiya da kafa, ga inda ya kamata su bi, ga inda bai kamata su bi ba, saboda tsare rayuwarsu da dukiyoyinsu. Saboda haka muna nan muna ta ƙoƙari mu ga abin da muke yiwa tun da aka yi appointing ɗinmu har zuwa yau. Mun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, mun tabbatar da waɗansu ababe waɗanda jama'a ba su saba ganin su ba, musamman wannan sabon titi da ake yi. Mutane tsoro ya kama su da za a dinga buge mutane, ana kaza, ana kaza.
To mu dai muna nan bakin aikin mu kuma muna tsarewa gwargwadon abin da ke yiwuwa. Saboda haka muna ƙara kira da mutane su ƙara haƙuri da mu bisa ga wannan aiki da muke yi don mu tsare lafiyarsu ne da ababen hawansu da kuma dukiyoyinsu. Na'am.
Ka yi magana akan yadda kuke ƙoƙarin ganin cewa mutane sun san menene aikin ku da kuma ya aiki ka taya. Wace hanya ake bi domin shi ita wannan hukuma a can baya akwai wasa cikinta.
Na'am.
Yanzu kuma rawa ta canja a ƙarƙashin jagorancin mai daraja gwamna. Wane hanyoyi kuka bi domin 'yan jiha su san da cewa ga ƙa'idodin ayyukanku?
To ita kanta hukumar tana da doka da ta yi ta shekara 10 sha wani abu da suka wuce. Babban abin ban ta'ajibi shine ba a taɓa amfani da dokar ba. Ita dokar an ajiye ta gehe guda, ba a amfani da ita. Da muka zo muna fara aiki, gwamna ya ce mana dokar nan a kakkaɓe ta, mu ci gaba da aikin dokar. Ba wata sabuwar doka ko wani umarni da aka ba mu na daban wanda ya saba ma abin da a cikin dokar. Muna son in jama'a na da buƙatar dokar nan su nema wurin mu, za mu ba su don su san ga haƙoƙan abin da ya kamata mu tsare, ga kuma su inda ya kamata su kiyaye. Daga cikin abubuwan da ya kamata mu tsare shine mu tabbatar da mutane ba su overload ga hanya. Idan ka yi overload, ka fitini mota, ka fitini mai tuƙi da waɗanda ka ɗauko cikin motar nan, komai na iya faruwa. Waɗannan abubuwa guda uku, idan aka samu haɗari ko ma ba a samu haɗari ba, mutane biyu ko uku za su cutu. Ita motar za ta cutu saboda a yi mata overloading, an sa mata abin da ba a yi ta don ta ɗauka ba. Na biyu, su mutanen da ka ɗauka, maimakon mutum huɗu ko biyar, ka ɗauki mutum bakwai, takwas har 10. Akwai sanda aka ɗauka mutum 12. Ko kuma ka ga mai mota ya canza usage, ma'ana ya canza manufar motar ita kanta. Mai ɗaukar mutane ce sai ya ɗauko raƙumi ciki, ko kuma ya ɗauko sa, ko ya ɗauko dabbobi a ciki. Duk waɗannan abubuwa an haramta wa masu tuƙin mota su yi haka. Kuma idan mun gani za mu tsawata. Idan suka kai ga misalin da ya kamata a kama su kuma za mu yi arresting ɗinsu ko mu hukuntar da su. Domin muna da tsari na laifuka da kuma sakamakon laifuka, ma'ana fine ɗin da ya kamata a yi ma kowane laifi. So muna nan muna haka kuma za mu ci gaba da yin haka. Sannan akwai mutanen da ke tallace-tallace kan titi. Duk waɗannan bai kamata suna yi ba. Idan mun kama mutum yana tallaka titi ko loudspeaker mun ka gani gari kana yawo cikin gari, bisa ga dokanmu za mu kama ka. Ba mu fara waɗannan abubuwan ba, amma za mu fara ba da daɗewa ba. Muna so mu tabbatar mu da jama'a. Sannan yanzu sabon al'amari ya faru, ga sabon titin ga masu bara sun komo bakin titin suna bara. Saboda haka muna nan muna ta faɗa musu su tashi, su tashi, ba mu fara ɗaukar hukunci a kansu ba, amma dai muna korar su. Da duk mun gan su da yawa sai mu kore su. Mutanen da suke barin Gusau su je waɗansu manyan birane suna ganin masu wannan barat abin da suke kawo a bakin roundabout, ko dai a buge su, ko a buge 'ya'yansu, ko kuma su ɓata abin da an kai don amfanin al'umma. Duk suna nan daban-daban suna ta faruwa. Yanzu ga magana da ke da kai, da za ka je bakin investment, za ka iske su sun zanna wurin. Kahin mu zo nan mun ce a kore su da su, an kore su sun sake dawowa. To za mu tambayi gwamnati me ya kamata a musu. Ga al'ada in mun kama muna kaiwa inda ake kai masu rauni sai mu aje su. Kuma ko yanzu za mu nemi gwamnati ba mu wannan umarni, idan mun ta ƙoƙari mu kore su, su tafi, da mun kama su to za mu kai su can wurin a aje. Roundabout da an kai kowace iri ba wurin bara ba ne, ba wurin kasuwanci ba ne, ba wurin shaƙatawa ba ne. Wuri ne wanda mai hankali ake zaton ya bi wurin ya wuce, domin ga wani na zuwa, ga wani na zuwa, ga wani na zuwa, gabas da yamma, kudu da arewa, motoci na tahowa. In ba sa hankali ba sai a samu a buge mutane. Sannan muna kira ga mutane masu aron hannu. Wannan aron hannu ya dame mu ƙwarai da gaske kuma yana kawo haɗura daban-daban. So mutane ya kamata su kiyaye. Sannan ba a zuwa da sana'a kowace iri kan titi ana sayarwa. Duk waɗannan abubuwa ya kamata. Masu hawan babur da masu hawan mota waɗanda ke gudu cikin gari, muna kira gare su su saurara mu yin wannan, don idan muka kama su akwai hukunci mai nauyi da sauran makamantan irin su. Idan dama ta ba da, za mu ringa faɗa musu ga dokoki, ga kuma ɓannar da muke tunanin mutane su bari, abin da ake zaton su yi ga titi da kuma abin da ake tunanin gada su yi. Waɗannan abubuwa duka suna nan tsare gare mu, muna yin kuma babu lokaci duk sai mu faɗe su. Na'am.
Da yake ka san mai daraja gwamna ya cika shekara 1 a kan karagar mulki.
Na'am.
A cikin shekara 1 ya mana hanyoyi waɗanda ake bi yanzu har ita wannan hukuma taku take aiki a kansu.
Na'am.
Daga shigowarka ofis kawo yanzu, wace irin nasara ce za ka iya gaya ma masu kallo a cikin wannan hukuma da ka samu?
To, babban nasarar da muka samu shine Da farko dai, ko da muka zo babu komai a Zarota. Daidai da signboard na Zarota babu. Daidai da teburi ko kujera za a zauna a yi aiki a Zarota babu. Allah cikin ikon shi ya ba mu dama, bayan mun tattauna tsakaninmu at management level, muka ɗauka muka iske gwamna. Muka samu gwamna, muka ce ga abin da muka iske. Saboda babu kaza, babu kaza, babu ɗin ta yawa, don babu abin da akwai. Allah cikin ikon shi ya sa muka ɗan samu damar da muka samu 'yan kujeri da tebururka da sauransu muna yi. An yi restoring ɗin cash allocation ɗinmu, saboda sai muka yi da wannan cash allocation, muna ɗaukar 200, 300, muna sau kujera yau, gobe mu sau, jibi mu sau tebur, har muka samu abin da aka gare mu yanzu muna aiki da shi. Na biyu, nasara ta biyu ita ce mun gaya ma gwamnati cewa idan har za mu yi wannan aiki yanda ya kamata kuma yanda jama'a za su yi sha'awa da mu, to a tabbatar da waɗannan ma'aikata sun koma ma'aikatan gwamnati, ana ba su albashi. Domin ko da muka zo volunteers ne, babu wanda an ka taɓa biya albashi kwabo a Zarota. Kuma su kai ma kansu uniform, su kai ma kansu hular sawa, su ke sayan talkami da kansu, su ke harkokin zirga-zirga da kansu, su ke ɗaukar mota haya ko su su kamo wa su kawo su yi hukuncin da sun ka ga dama, wanda duk hukunce-hukuncen da suka yi sun saba ma dokokin da ya tsara wannan ma'aikata. Amma ga yanzu, alhamdulillah, duk abin da aka tunani ga ma'aikata ya samu. Muna da directors ɗin za su zo ba da daɗewa ba. Ina da 2IC ɗina, ina da secretary na ma'aikatar, ina da director of finance, ina da head of operation da sauran makamantan irinsu. Saboda haka aiki ya kankamta, za mu samu complete house nan da sati guda ko sati 2, kuma insha Allah za mu fara aiki by August. Mutane za su ga abin da muke yi, abubuwa za su ƙare mana sauƙi. Ko da kamar yadda ya gaya maka, babu komai da muka zo, gwamnati ta ba mu motoci biyar lokaci guda, wanda ka ga muna hawa ɗin nan muna ta abin nan. Daga baya muka yi musu complain cewa muna da buƙatar motocin operation domin zirga-zirgar da za mu ringa yi, kuma aka ba mu mota. Yanzu da nake magana da kai, ban ce nan ko da nan ban nan ba za a ce zo Government House ya anshi mota, don an yi alƙawarin za a sake bani mota guda. To idan muna da wannan Hilux Hilux ɗin a cikin gari, ko muka sa mutanen mu suka zanna inda ya kamata, babu shakka za mu samu biyan buƙata kuma za mu samu yadda muke so. Sai dai muna ƙara kira ga al'ummar ƙasa gaba ɗaya, mutanen Gusau da a headquarter da mutanen ƙananan hukumomi, su kula muna, domin wannan Zarota ba Gusau ɗaya take ba, tana nan kowace ƙaramar hukumar mulki. Babu ƙaramar hukumar mulki da ba mu da absorbed officers, ma'ana waɗanda aka ɗauka kuma ana ba su albashi, an ba su albashi wajen na wata 2 kenan yanzu haka. Saboda haka muna da aƙalla mutum 11, 12, 13, 15, wani ma 18, 19. Ya kasance ga mutanen da muka iske suna mana volunteers ga sadda an ka ba mu wannan shugabanci, kuma mun yi absorbing ɗinsu. Mai girma gwamna ya ce mana kada mu ɗauki kowa wajen waɗanda mun ka iske, don ɗaya a yi musu adalci, a tabbatar da aikin ake son a yi, kuma su suka san aikin, kuma su za su yi aikin. Sai dai muna ƙara kira ga jama'a su ƙara ba mu haƙuri bisa ga yadda al'adar mutanen tamu take. Ko da mun ka iske su, suna da al'adar ba su da training, babu discipline, babu abin da ya kamata da sauran matsaloli daban-daban. Allah ya sa yanzu an ɗauke su, ana ba su albashi, ba da daɗewa ba za a ba su horo, training. Idan aka ba su training nan, muna sa ran wannan horon zai ƙara lankwasar da su bisa ga abin da ake buƙata game da su. Saboda haka muna kira ga jama'a su ƙara haƙuri. Insha Allah za a samu yadda ake buƙata a hankali a hankali har mu cimma abin da muke buƙata.
Kwamandan, akwai ƙorafe-ƙorafe game da ma'aikatanka here and there, wato nan da can, kuma ƙorafe-ƙorafen suna tasowa ne daga talakawa ko kuma mutanen da suke zaune a gari. Me za ka ce game da ƙorafin da ka zuwa?
To, kamar yadda na ce ne, wannan al'amari na Zarota sabo ne. Ita kanta Zarota ba sabuwa ba ce, amma yadda muke gabatar da ayyukanmu yanzu sabbin al'amura ne. Abin sa suke sabbi, can tun da aka yi ta dokar ba a taɓa amfani da ita ba. Yanzu kuma muna son mu yi amfani da dokar. Duk biranen da suka ci gaba, misali na kusa gare mu na irin Kaduna da Kano, kowa ya riga ya san ana ansar haraji hannun masu ababen hawa don a yi amfani da wannan harajin a gyara titin da suke hawa. Sannan duk mutumin da ke da abin hawa a Zamfara ya tabbatar da wannan gwamnati ta Dr. Dauda Lawal aiki take yi tuƙuru na titi. Abin ma da ba a taɓa gani ba ne ake yi yanzu. Saboda haka dole sai an ta kafa kafa kan titin. Wannan yasa sai mun karɓi haraji bisa ga dokar da ta yi mu hannun masu ababen hawa. Idan mutum muka kama shi da laifin ya yi overload na mota, Za mu kama shi kuma za mu ce ga abin da hukuma ta ce ya biya, kuma sai ya biya. Dan overload nan na mutane ne ko na kaya, ko ya canza siffat da an kai mota don ta. Misali, an yi mota don ɗaukar mutane, sai ka ɗauki dabbobi a ciki. In muka kama ka, laifi ne, sai mu hukuntar da kai. Masu aron hannu, wanda duk mun kama yana aron hannu, sai mun hukuntar da shi. Domin wannan aron hannun ya kawo masifofi daban-daban, mutane suna ta mutuwa kuma waɗansu suna ta jin rauni. Daga ran da aka bani appointment zuwa yau, masu aron hannu sun kare, sun gwabtar da mutum 48. Wannan ba karamar hasara ba ce ga al'umma, a ce mutum saboda rashin kulawa da abin da doka ta tanada, don son rai, sai ka zo ka biyo hannun da ba naka ba. Kuma inda aka ce ka bi can, 'yan minti 2 ne za ka kai ka jiyo wurin ka koma ka bi. Me yasa mutane ba su kula da harkar rayuwarsu? Sai ka ga wani kamar bai da buƙatar ran shi, sai ga yadda zai yi ganganci ya shiga inda bai kamata ya shiga ba. Wannan musifa ta yawa, musamman kuma mutanen da yanzu ga wuta an sa bakin Investment House da Government House da kuma Freedom Square. Waɗannan wurare guda uku an ƙawatar da su, an ba su standard inda babu wata ƙasa wadda ta fi mu tsari irin yadda mun ka tsara waɗanga tituka, babu ta Najeriya. Duk sai dai a zo daidai da mu ga yanzu bisa ga wanga tsari. To tunda kuma tsarin ga sabo ne, sai an ta tsawata ma jama'a. Duk da ga wutar, sai mun zo mun tsaya, mun ce mutane ga layin da ya kamata kar su wuce. In mutum ya wuce wannan layin, za mu kama shi, ya yi laifi, za mu hukuntar da shi. Idan mutum kuma wuta bata ba shi dama ba ya shiga, ya sa kai ne cikin haɗari. To ko da ba a yi haɗari ba an ka kama shi, in mun ka kama shi ya yi babban laifi, kuma sai mun hukuntar da shi. So waɗanga abubuwa da muke tara mutane muna hukuntarwa ko da yaushe, da kuma masu motocin da muka ansa permit gare su, ko ba kai laifin komai ba, mai babban mota akwai buƙatar ya biya mu daily permit na 500, ko kuma shi ba mu naira 3,000 na permit ɗin ya kasance ga irin motar da a gare shi. Idan trailer ne ma, muna ansan naira 20,000 ga wata ga mai zirga-zirga kan trailer. Kuma ban sa ran in an ce mai trailer ya ba da 20,000 kamar an yi wani laifi. Za ka shigo Gusau ka kawo kaya, ka shiga ka hita ka yi abin da ka ga dama. In ma za ka dawo gobe, kana da wannan permit ɗin, ba sai ka biya ko kwabo ba. In za ka dawo jibi, ba sai ka biya ko kwabo ba, sai wata ya ƙare sannan a ce ka sake ba da wata 20,000. Ban sa ran akwai illar da an kai maka. Babu illa ga yin haka, domin da titin ba ya da kyau, sai ka ta wahala kafin ka kai inda za ka aji kaya. Yanzu titi ya yi kyau, in za ka minti 15 ko 20, cikin minti 2 ka isa inda ake so ka aji kayanka. Saboda haka muna ganin abin da muke ansa na haraji, wannan ba wani abu ne ba kan doka, ba mu saba ma abin da dokar ta ce. Sannan muna kira ga masu guje-guje cikin gari, su ma idan mun kama su babban laifi ne. Wanda duk ke gudu da mota ya buge wani, za mu kama shi kuma za mu aje wannan motar tashi mu kai shi kotu, ba za mu ba shi ba. Sai ya je gaban kotu, alkali ya yanke mishi hukuncin wancan mutumin da ya buge. In ya mutu ne ko ya ji rauni, duk wannan ya rage ga alkali ya yi wannan hukunci. Wannan ya kuma fi ƙarfin mu. Saboda haka muna kira ga mutane su lallaba, a bar ganin titi shatale-tale a yi ta gudu yadda aka ga dama. Ba don haka na an kai shi ba, an yi shi ne don ya daɗe kuma yana amfani. Da kuma ina son yi amfani da wannan dama in yi kira ga 'yan kasuwa waɗanda mun zauna da su, mun tattauna da su. Amma bayan mun yi magana da su, mun ce za mu haɗa ma gwamnati abin da a ƙorafinsu, ko mu sake zaunawa da ministry mu cimma matsaya wadda ya kamata mu zo ko mu sake faɗa musu. Abin mamaki, sai ga sun je ga iya last week sun gaggaya mana, suna zagin mu, suna cewa ba mu da kyautawa, mun hana su shigowa gari, mun hana kaza, mun yi kaza. Abin da ya sa muka hana su shigowa gari manya-manyan motoci don ga su lalata mana titi. Kamar yadda na ji ɗaya daga cikinsu yana cewa ai hawan titin bai lalata shi, don saboda ai ma gara irin su waɗannan motocin su hau titi don a tabbatar da titi ya yi kyau ko bai yi kyau ba. Wannan titi ko maƙiyin Allah ya san ya yi kyau kuma ya san zai lasting. Kuma wannan titi da an kai ba a yi shi don gobe da jibi a sake gyara shi ba. A'a, an yi shi ne don saboda ya lasting shekara 25 ko 30 mutanen Zamfara suna amfani da titi. Saboda idan mutum guda don son ra'ayi ne ya zo ya ɓata mana titi, ɗaya daga cikinsu ya ɓata mana titi, mun kama trailer, mun saki direban ya tai domin direba baƙo ne. Kai dai da adda kaya ka ce a kawo kaya, kai mun ka kama, kuma kai mun ka ce sai ka biya mana aikin da an kai. Nan bakin gidan Tsalha Bungudu, abin da ya sabon titi ne ake da bakin gidan Tsalha Bungudu, gidan mai garin rogo, da bakin nan wurin har abin da ya kai Birnin Ruwa sabon titi ne. Yanzu da nake magana da kai, gwamnati ba ta ko anshi titin ba, amma saboda ganganci da son rai Waɗanda ke sana'a bakin nan wani sun ka jawo trailer ta zo tun daga Kaduna ne ko Kano, suka ɗauka suka zo har bakin shagonsu. Babu garin da ya ci gaba irin Kaduna da Kano da ka baku misali, mutumin da ke cewa yana cikin gari ya sawo kaya da wani gari ya zo da trailer har bakin shago na ya aji. Mun yi wannan magana da gwamnati cewa muna son ta yi mana trailer parks guda biyu, kuma gwamnati ta aminta za ta yi. Shirye-shiryen da duk ya kamata a yi trailer park, gwamnati ta gama da su. Muna jiran abubuwa ne na take off. Insha Allahu za a fara wannan yin trailer park, wanda in mai trailer ya zo sai ya tsaya bakin damba ya aji kayan shi can. Nan bakin damban nan za a yi clinic, za a yi wurin kwana, za a yi gidan abinci, za a yi wajen sana'o'i daban-daban, za a yi wurin wanka da toilet da mai. Idan direba ya shigo shi ya huta, ya yi abin da ya ga dama, ya ba dama mai kaya ya zo ya kwashe kayan shi ya yi wajen masana'antai. Kafin haka sai mun ka nemi gwamnati da ta ba mu dama nan Dallatu Road, titin Dallatu yana da faɗi, yana da girma, kuma ba ya da traffic da yawa. A ba mu dama masu tiroli su ringa shigowa ta nan, kar su shigo cikin gari daga bypass a shigo, sai an zo shiga sabuwar tasha a shigo wannan titin. Duk inda mai trailer ya ga dama wannan wuri yana iya parking. In suna jin tsoron wajen kwasa kayan su za a yi musu zanga-zanga, duk wanda an mai trailer ya kira mu ya faɗa mana, muna da mota wuri kaza kuma za ta zo lokaci kaza, saboda kuma muna son mu buɗe kayan mu don mu kwasa. Muna neman mutanen ku 'yan zarota su zo su tsare mana kayan har mu kwashe mu kai shagunan mu, sannan mu tai. Komi dare zai kai za mu samu mutanen mu su tsare. Mun yi waɗannan maganganu da su. Ba abun mamaki sai su koma suka ci gaba da sabawa. Yanzu haka idan ka bi along wannan titin daga Freedom Square, ba ka ganin mota biyu ko uku ba da umarnin gwamnati ba. Sun saba ma umarnin gwamnati, suna nan sun saba mana, sun saba ma abin da mun kai. Suna nan suna kawo tirelolin har bakin shagon suna kwashe kaya.
Kuma ba matakin da aka ɗauka?
Ba matakin da an ka ɗauka, domin mun haɗa musu cewa ga shirin da mun kai. Mu kuma mun ka ɗauka mataki saboda mun rubuta mu gwamnati muna neman umarnin ministry ta ce mana ga yadda za a yi. Mun nemi su ba mu dama mu ba waɗansu daga cikin su dama su shigo da daddare ko da maraice, daidai traffic ya ragu, su zo da mota bakin shago in yana yiwuwa. In gwamnati bata ce yana yiwuwa haka nan ba, to dole sai an koma ma wannan wurin da mun kace na anguwar Dallatu, a aje kaya can a kwaso. Amma abin da suke mana complain, idan sun zo anguwar Dallatu akwai haɗura guda biyu tattare da wanda duk ya kawo kaya trailer wurin. Na farko, mutane za su musu ridda kwasa kayan su, mun ce za mu ba su tsaro. Na biyu, kwasa kayan da ƙananan motoci, ɗan kurkura da sauransu, a kai bakin shagon mutum sai ya biya wannan kuɗin ɗaukar shi suke ji ƙyashi, ba za su so su biya ba. Sun ce idan suka biya to sai sun ƙara wannan kuɗin ga abin da za su sayar wannan da sauransu.
Za a sayar.
Muka ce to wannan dai sai ku duba da abin da ya kamata. Da a ce ka zo da trailer ka kare mu mutane wuri, saboda da duk za a yi parking trailer wurin nan za ka ga mutane suna ta wahala. Akwai sanda muka ɗauki matakin cewa duk wanda ya zo da trailer ya yi parking mu kama shi. Muka ci gaba da kama su. Kuma sai muka ce idan mutane suna son su wuce ba su samu damar wucewa ba, wani ya zo da mota ta da gangan ya yi parking, za mu cire plate number ɗin shi gaba da baya, sai ya zo ofis ɗinmu ya biya haraji. Mun ɓata lokaci ne na awa guda ko awa 2 ko 3 ko 4, kuma mun ce mashi sai ya rubuta ya yi alkawarin ba zai sake yin haka ba, undertaking, sannan mu saki kayan shi ya tafi. Waɗannan abubuwan suna ta faruwa. Wannan matsaloli ne waɗanda 'yan kasuwa, ba ku muke magana ɗaya kawai ba, har da general public. Akwai buƙatar mutane sun cewa wani zai fito da gida ne zai je asibiti ba lafiya, ka sa trailer ka kare mishi titi, ka mishi adalci? Har a gurin Allah ka saba ma Allah. Mun gaya musu wannan, mun tattauna extensively. Da babban abin da ya ba mu mamaki, su ibin umarnin gwamnati suna abin da sun ga dama. To su sani muna sani, idan gwamnati ba mu directive haka na za mu kula da abin da suke so ba. Kuma tun da ba neman suke mu shirya ba, to ya rage gare su su bi alternative ways of making things themselves.
Commandant, duk cikin ƙorafe-ƙorafen da suka zuwa game da ma'aikatanka a wannan hukuma, akwai matasa ko masu ɗauko yashi daga gulbi suna kawowa a kaman cikin Polo, kuma akan kama su a caje su.
Yashi?
Yashi, wannan yashi suka ɗauko shi su biyo daga wasu da kai, wasu da jaki, da dai abin da ya dama ta ba da, a ɗauko yashin a biyo ta Freedom Square a zo zuwa Polo Shopping Complex a sayar.
To da mota ko da To.
So ƙorafi da ka zuwa cewa ana kama su ko a yi musu tara ko kuma wani abu makamancin haka nan. Su ma aikin su ko sana'ar su tana cikin abin da ya kamata a kula da shi?
Na'am, Daga cikin dokokinmu shine da jaki da akuya da bunsuru da duk abin da ka sani na animal, dabba, ba a ba ta dama ta hau titi ba. Titin ganin motoci ne da mutane. Dokar ta ce in mun ga mai jaki ga hanya kawai yana ta yi, sai mu kame wannan jaki, sai mu jakin ya zo zarota, mun hukuntar da shi, sannan ya ja babur ɗin ne ta yi, ko mu tabbatar da sai mun ba shi takarda ya yi alkawarin haka ba za ta sake faruwa ba. Wato abin da ya sa muke cewa mutane su rubuta su yi alkawari ba za su sake ba, domin wannan abin zai ƙara sa su mai da hankali ga wannan abin ba da buƙata da shi gobe. Kuma in ka yi muna undertaking, muna da copy na undertaking, gobe in mun sake kama jakinka, to kuma sai mu kai ka kotu, domin muna da kotu ta musamman wadda za ta dinga hukunta ba. Wannan kaga ba ka ciya ba ya maka adalci ba. Adalci na ƙarshe an yi maka shi, ka yi alkawari kuma ka sake sabawa. Da akuya da bunsuru, akwai awaki da muke kama, in masu sun zo sai mu ci to ku biya, su biya haraji. Kuma in mun ka kama dabba ko shanuwa ko wani abu mun ka aji, ka zo kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku ka biya, sai ka biya demurrage na ajiyarta da ciyar da ita da aka yi. Dole kullum sai ka biya 500 in shanuwa ce. Idan bunsuri ne ko akuya, sai ka biya 200 kullum kwanan da sun kai nan wurin. Saboda haka dokar ta ba da dama, ta ce duk mutumin da zai obstruction, duk mutumin da zai kare wani karewa kowace iri, ya hana ka ka wuce ga titin ga da an kai gashi sumul sumul ka bi ka wuce, wani zai zo ya kare ya hana ka wucewa, daɗa da sunan sana'a ya yi haka, ko da sunan dai ganin dama ce, ko kuma wani abu, to wannan abin laifi ne babba wanda yi shi kuma ya kamata a hukuntar da shi. To shi yasa muke ta kama waɗannan jakuna. Kuma masu jakunan nan da ka sani suna mana kashi ga hanya, su ɓata mana titi. Kamar masu yashi kuma daga ɗaukowa da mota da sauransu, mun ce musu in mutum ya ɗauko yashi to ya kula da shi yadda ya kamata. Sannan wajen zuba yashi, ba a zuba mana yashi ga titi kamar yadda an ka saba. Muna nan muna tsawatawa, wanda duk ya ɗauko yashi ya san inda zai ajiye shi, ba kan titin gwamnati ba. Don wannan zuba yashin da aka yana kare ko kankare yana kare mutane access, shi ma wannan obstruction ne. Na biyu, shi dutse da aka sawa kankare, in za a zubar da shi ba kwara kwara aka saukar da shi ƙasa ba, sako shi akai gaba ɗaya. Da an sako shi ga titi sabo irin wanga namu, zai mai illa, zai ma titin illa. Da shi ko titi da an kyawace shi kaɗan Zai ci gaba da ta hankali hankali.
zai ci gaba.
Damana na zuwa yana ƙara buɗewa, wata damana na zuwa yana ƙara buɗewa, har ya bi ya lalace, mu koma ga issue na maintenance. Shi yasa muke so mu haramta wa mutane zuba dutse ga hanya, ko kuma masu jawo baro da rodi ga baya yana takar, su ma za mu haramta musu. Kuma mun riga muna nan muna faɗi gidajen rediyo da wannan dama da muka samu mu faɗa ma jama'a, duk wanda ba baligi ba bai kamata ya hau babur ba ko mota. Haka baro da ake turawa da hannu, yaro bai kamata ya tura ba. Idan muka kama yaro yana tura baro da hannu, za mu kama shi, kuma za mu kama wannan baro ɗin, za mu hukuntar da su.
Na'am. Masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za mu ɗora, za mu ji kuma har wa yau game da ƙorafe-ƙorafe da sukan zo game da aikin wannan hukuma. In mun dawo za mu ɗora.
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Al'umma kafar sadarwa.
Al'umma kafar sadarwa.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kwamandan, har wa yau cikin ƙorafe-ƙorafen da muke da su, akwai ma'aikatanka daga amfani da icce ko kuma a ce abin kulki, idan mutum ya yi gaggawar wuce su lokacin da ya yi overload ko kuma ya biyo ta hanyar da bai kamata ba. Cikin damar da aka ba da ta kiyaye matsalolin hanyoyi, akwai damar ma'aikatanka su bugi wanda aka yayo irin wannan?
Na'am, babu wannan dama. Amma abin da ke faruwa shine akwai mutanen da ba su jin magana, kuma ƙwaya suke sha sannan su hau babur, musamman 'yan arle. Shi ɗan arle ko ya yi laifi ko bai yi laifi ba, muna zargin ya yi laifi, don kusan duk sadda muka kama su masu laifi ne. 'Yan arle ɗin nan shaye-shaye suke. 'Yan arle ɗin nan da wuƙa da sanduna suke tare da su a cikin babur ɗinsu. Saboda ka 'yan arle sun ma yaran mu ɓanna wajen mutum 78. Su sa wuƙa su yanke mutum ko su yanke shi ga fuska. Ko yanzu in kana son gani, in ka zo ofis mu zan tara maka mutanen da 'yan arle sun kai ɓanna Ko a gwabce ka ƙafa, ko a sare ka, ko a sa icce a buge ka. Sai muka ga ya zama wajibi mu ma mu riƙe sanda ga hannu, don saboda shi mai son bugun ka in ya ganka da abin da kake son kai don kare kanka, to zai saurara ma bugun ka kuma ba zai buge ka ba. Domin ba zai yiwu ba, 'yan zarota ba dabbobi ba ne, mutane ne. Bai yiwuwa ka zo kan mutum kan aikin shi ka sa icce ka buge shi, ko ka sa bulala ka buge shi, ko kuma ka sa wuƙa ka yanke shi. Muna da waɗannan cases ɗin daban-daban na mutane suna waɗanga ɗaukar ganganci, suna ɗaukar law into their hands, kuma su yi mutanen mu illa. Ko mun sha gani, ko mun sha complain ko da yaushe. Saboda haka muna kira musamman 'yan Arle ɗin nan da nake faɗa maka. Su 'yan Arle mutane ne na ƙarshe, ba kama san abin da za ka faɗa musu ba. Kuma duk sadda mun ka kama ɗan Arle, idan binciken mu ya yi zurfi, sai mu gano ba ɗan Arle ba ne, ba daga Arle ya zo ba. Ina tabbatar ma jama'a su sani, da kuma uwayen yara, su bar barin 'ya'yansu da ba baligai ba suna zuwa Arle. Ba Arle suke zuwa ba, daji suke zuwa wajen 'yan fashin daji. Su kansu yaran na 'yan Arle barayi ne. Saboda mutum ba zai yiwu ka je Arle ba, akasarinsu ba zai yiwu ka je Arle ba, ka wahala wata 1, wata 2, wata 3, ka dawo ka samu wani abu mai cishi wanda zai amfane ka. Amma gobe sai mu ga ka sai babur na miliyan 1 ko na 700 ko na 800, sannan kuma sai mu ga ka koma hotel ka tare, kuma ka tara mata kana mugun aiki da kai da su, kuma an tara ana shaye-shaye tare da waɗannan matan. Bincikenmu ya sha, idan mun kama mai babur ɗan Arle, yau da gobe da binciken sai ya kai mu har hotel, sai mu suka kuma ga abin da suke, kuma sai mu kama su mu zo mu ce to ku ga laifin da muka kama ɗan uwanku yayi, kuma sai an biya kaza. To akasarin su mutanen banza ne, kuma binciken ga da muka shi ƙara tabbatar mana da cewa akasarin su wallahi daji suke zuwa, ba Arle suke zuwa ba. Saboda ka da mun kama, mun ka tabbatar da haka yake, bincike nuna mana, sai mu kai ma DSS ko mu kai ma askarawa. Wannan haƙƙin su ne, mu ba mu da doka hukuncin wanda aka kama yana shaye-shaye ko kuma wanda aka kama yana da kayan makamai ga hannu ne. Amma mu muna riƙe waɗannan makaman don kariya ga waɗanda mutanen, kuma sun san muna kama su, kuma sun san kullum mu an maƙiyansu, kuma kullum faɗa muke da su. To wajibinmu ne mu nemi muna wani abu don protection, domin kariya ga kai. Ba mu riƙe sanda ba don mu buge mutane.
Dama ta ba da, akwai ka ba da damar su buga?
Ban ba da dama a buga ba idan doka ba ce a buga ba. Amma ka sani wajibi ne ɗan adam ya kare kai ne. Shi yasa muke riƙe da sanda. In ka gan mu da sanda, to dole ka saurara mana in kana son ma ka buge mu ko ka yanke mu da wuƙa, don ka tabbatar da Muna iya kare kanmu.
za a ɗauki mataki.
Yawwa.
To har wa yau dai, kwamanda, akwai ƙorafi game da abin da ya shahi matsala ta lamba.
Na'am.
Mutum ɗan Zamfara ne, amma ya zauna Lagos ko ya zauna wata jiha. Mashin ɗin shi yana da lamba ta waccan jihar a cikin Najeriya. Amma in ya dawo Zamfara, ba a barin shi ya aiki da wannan lamba. Haka kuma ɗan Zamfara yana da lamba da ba ta wata jiha ba, ya je da ita wata jiha kuma ya aiki da ita, kuma ya tashi dawowa ya dawo jihar su. Can ba a hana shi ba. Amma wanda ya zo da lamba ta waje wadda ba ta cikin jiha ba, kuma mutanenka suna kamawa, kuma ana yi ma mutane hukunci akan haka.
Na'am. Wannan gaskiya ne. Abin da ke faruwa shine, idan mutum ya zo da babur da lambar Lagos, waɗannan babura da ake zuwa da lambar Lagos da su, bincikenmu ya nuna masu trailer ke shigowa da su, kuma so da yawa na sata ne. Idan ba ka son a ce abin hawanka na sata ne, in Lagos ko Imo ko Anambra ka yi rijista, ka zo mana takardu na registration. Takardun nan naka sai sun tabbatar da sun yi daidai da number plate ɗinka, sun yi daidai da chassis number da machine number. Akwai lambobin da attached to machine waɗanda ke ana transferring ɗinsu ga takardar da an kai rijista. Kamar yadda ka san ana yin na mota, haka na mashin yake. Ba mu da wanga labari sai da mutane sun fara kawo mana complaint da cewa ana sata musu babura, kuma in an ka saci babur sai a sa wata lamba ta wani gari wanda zai ma wanda an ka sata wuya ya gane cewa mashin ɗin shi ne. Sai muka ce, to in gaskiya ne, duk lamba ko ta Sokoto ce ta mashin, ko nan Katsina ko Kaduna, in mai ita ya zo a tsaye da shi a tambaye shi, kana takardun mashin ɗin ga? Eh, ina da, ga su. Ya an duba an ga takardun mashin sun yi daidai da abin mashin, bai yi laifi ba, sai a bashi dama ya wuce. Domin in mun ci gaba da kama motocin mashin mashin Ke da lambar wajen state, to namu in sun kai ta da mashin ɗin suka je wata jiha, su ma za a kama su. Wannan ba gaskiya ba ne. Ba mu kamawa don saboda suna da lambar waɗansu jihohi, amma muna kamawa saboda ba su da rijista ta waccan jihar da sun kai rijista. Wato wannan yana ƙara tabbatar da cewa to babur ɗin in naka ne, to ya kamata kana da rijistar babur ɗin. To in ba ka da, yadda muke shi ne, idan mun ka kama kuma ba ka da rijista, sai mu ce to mun umarce ka ka je ka rijista da Zamfara State, don gobe in mun sake kama ka baka da wannan registration, su zama hukuntar da kai. Sau da yawa irin wannan baburan haka muke gaya musu. Saboda ka idan ka yi haka, ka bi umarni, to sai ka je revenue ka sake rijistan mashin ɗinka, sai a baka dama. Wannan ya ƙara tuna min da ya kamata in faɗa ma jama'a, ba mashin ɗaya a haka ba, har da keke napep. Daga Kano an biyo keke napep wata 4 ko 5 da suka wuce, cewa an sato keke napep wajen guda shidda ko bakwai, an taho da su a yau nan hanyar ta Zamfara ko Sokoto ko Kebbi. Amma waɗanda suka zo mana da Kano da waɗannan complaint ɗin, sai muka ce to ku bari za mu duba. Muka fita da su wajen operation don mu gano. Sai mu ga keke yana da lambar KMC na registration, Kano Municipal Council. Mun kama guda biyu da Kano Municipal, mun kama ɗaya DL Dala kenan, DAL. To waɗannan babura da muka kama guda biyu, binciken mu sai ya nuna suna daga cikin baburan da an ka sato, keken da an ka sato daga Kano an ka zo su Zamfara. Ana zuwa sai an ka soke wannan Dala ɗin da Kano Municipal ɗin, sai an ka sake rubuta wani abu, wani henti na daban. Wannan yana daga cikin abubuwan da muka faɗa ma Revenue, ta ce daga cikin wannan aiki da take yi yanzu na rijistar 'yan keke napep, sai kowa ya yi rijista da su don a tabbatar da keken ga naka ne. In ma Kano ka sayo shi second hand, to zo da takardun cewa da Kano ka sayo shi, sai revenue ta yi amfani da wannan takardun ta yi maka rijista, don already kana takardun keken ka. Saboda haka muka kira 'yan keke gaba ɗaya, muka yi meeting da su, muka ce to tunda mun kama wanga laifi guda biyu ko uku, za mu ci gaba da kama duk mashin, duk keken da mun ka gani da lambar Kano. Ba mashin ɗaya ba, har da keke napep. Sai mu kama shi shugaban 'yan keke napep da shi muka yi wannan aiki, zai tabbatar muku da cewa ya shi kanshi ya ce irin waɗannan satar babur na damu ne ƙwarai da gaske. Saboda kai na neman don Allah mu taimaka don a kawo ƙarshen wannan al'amari. Kuma muna nan muna yi, kuma ba za mu fasa ba. Domin akan sace babur ɗin ma wani da wani gari nan Zamfara State, sai a yi shi Gusau. Da an zo sai a je revenue a mai sabon registration, a mai kaza. Mu ko idan mutum ya zo daga local government ya ce an sace babur ɗin ne, kawo mana document ɗin shi. Sanda za mu je, yaran mu za su je patrol, za su je da waɗanga document na mashin ɗin shi da ya zo da su. In kaddara ta samu ka game da wannan babur ɗin ko keken ga hanya, to za mu kama shi kuma za mu dawo da shi domin a yi shari'a. Irin waɗannan abubuwan tattara su muke mu kai kotu, domin irin waɗannan hukunce-hukunce ba su cikin dokokin da sun kai mu. Saboda ka sai mu ci wa alƙali ya yi wannan hukunci. Amma dai mu muka kama, kuma mu za mu je mu ba da shaida, kuma mu za ba da statement na ga yadda muka kama, ga yadda muka gabatar a gaban kotu. Saboda haka muna kira ga jama'a, duk wanda adda abin hawa ya je revenue ya yi rijista. Idan mun ka kama mutum da mashin da keke, ko keke a gare ka ana rijista revenue, wanga keke mai Normal keke da ɗan ƙarami ne ko babba ne, don akwai ƴan kwama, akwai keke, komai a gare ka, ka je ka yi rijista.
Normal.
In mun ka kama ka ba ka da, za mu kama ka, laifi ne. Kamar ka mutane su je su yi registration. Ban ga abin da adda wuya ga kana da kuɗin sayan mota ko mashin ko keke napep ba, a ce kuma baka da abin da za ka yi mishi rijista. Didi shiga 15, 16, 18, babu dalilin da ya sa mutane ba za su yi rijista ba. To muku tun da an yi mu don mu kula da wannan, ba za mu fasa ba fa. Za mu ci gaba da kama mutanen da ba su da registration.
To, Commandant, ita wannan hukuma taka tana tahiya cikin aikinta daidai da na 'yan traffic da kuma road safety.
No.
Menene bambancin hukumar ka da ita su wannan hukumomi na 'yan sanda na traffic da kuma road safety?
To, road safety su suna aiki a federal roads. Misali na Zamfara State, nan Gusau in particular. Da ka fito daga Damba ka biyo bypass wanga titin da aka yi sabo har abin da zai kai ka gada ne. Wannan titi na road safety ne. Nan doka ta ba su dama su yi operation. Mu kuma inda intersection yake, kamar King City Hotel akwai intersection. Express road ne, amma ga babban titi ya zo da kasuwa ya bi nan ya yi rawaya. To saboda wannan titin muna iya zuwa mu yi operation a nan gurin. Amma federal roads gaba ɗaya nasu ne, state and local government roads namu ne. Saboda mu su muke kula da su, kuma a gurin muke operation. 'Yan sanda na yellow fever su ma suna da nasu, suna ba da traffic da suke ba da hannu inda an kai to kafin musu. Aikin su na traffic ne, in kai kuma traffic offense Su kama, amma idan suka kama sai su kai ma police. Yanzu muna samun problem da su a Investment House da Bello Barau. Amma a Investment House sun yi dominating gurin. In fact, jiya na ba da umarni da ci saboda complaint da na samu da yawa cewa 'yan zarota sun kama babur, sun ci mutuncin wani, sun ci. Kuma na lalaba na gano ba 'yan zarota ba ne, police ne. Wannan 'yan yellow fever police su da ke aiki nan gurin su ganin su adda wannan haƙƙi saboda sun kai. Jiya na ba da umarni ce 'yan zarota su rage lamba ɗin da aka gare su Daga wurin.
daga wurin.
Gobe zuwa jibi za mu rage su gaba ɗaya, mu cire kowa daga Investment House, mu bari police su wannan aikin, saboda suna jawo mana zagi daga public. Don me? Don uniform ɗinmu guda da su babbaku. In ba yellow fever ɗin ka gani sai ka aza wanda ya kama hukunci shine. To baburan da aka ce an kama kuma an yi cin mutunci, sai muka same su a Central Police Station. Kaga ɗan zarota bai kama babur ya kai Central Police Station. Saboda kan suna nasu haƙƙi su yi aikin su su yi, mu ma za mu ci gaba da namu aiki, ba za mu hasa ba. Aikin police bai hana namu aiki, domin akwai doka da ta yi mu wadda ta ba mu umarnin mu yi haka, kuma akwai dama. So mutum yana ganin kamar ba a kyauta mishi ba, to wannan kuma sai je ya bincika ya gane zarota ta yi wannan aiki ko police. Amma dai gaskiya yan kwanukan nan guda huɗu ko biyar, korafin da muke samu duka ba zarota ba ne. Zarota kam suna tsawatawa, suna cewa gar a wuce wannan layi, don da ka wuce wannan layin wani mutumin da aka ce ya taso da babur ya taso ya zo nan gurin yana bugun ka. Ya samu ka tsaye da su akan wannan layi wanda doka ta tanada a tsaya.
Yanzu kenan idan Road safety suka ga mutum cikin gari,
Na.
ba su da hurumi na ɗaukar mataki kan shi?
Ina a cikin gari?
Misali, around na Tudun Wada, ko nan wurin gidan ruwa da suka tsayawa, ko kuma wurin kasuwar Tudun Wada.
Eh, wannan duk state roads ne.
Ba su da hurumi?
Ba su da hurumi, muke da hurumi.
Hurumi na
Zarota ita ke da hurumin zartar da hukuncin wanda duk yayi laifi cikin state roads da local government roads. Akwai local government road, akwai ƙananan hanyoyi na ƙananan hukumomi.
Rural roads.
Na akwai kuma state roads waɗanda yanzu kamar daga Lala in ka taso kayo cikin gari, ka zo nan wajen Lala, ka yi wajen School of Nursing, ka yi wajen nan School of, har abin da ya kawo ka Gusau Hotel, ka wuce ke Oil Mill, ka yi roundabout na Tudun Wada, ka yi har Government House, wannan state road ne. Daga bakin Bello Bara'u in ka ɗauko ka yi Investment, daga Investment ka yi har ƙarshen tasha, duk state road ne. Nan inda ƙarshen tasha ta ƙare wadda aka shiga cikin tasha, inda wannan road ya yi intersecting, wannan kuma ka hau federal road. Wannan su adda umarnin hawa kan federal road su yi operation. Amma state roads na zarota ne, local government roads na zarota ne, saboda local government ba ta da wata hukuma wadda ta yi ayyana ta kanta wadda ke wannan aiki. Saboda sai muka ɗauki responsibility ɗin state da local government mu muke yi.
To yanzu ya aikin ka yake game da ƙananan hukumomi da ma'aikatanka?
Na'am, muna samun haɗin kai da gare su. A satin da ya shige mun rubuta takarda. Na je na ga kwamishina na local government. Na gaya mishi da cewa akwai ƙoƙarin da muke son ka yi mana ga ƙananan hukumomi, kantomomin nan a kira su a gaya musu muna buƙatar su taimake mu, mu ma za mu taimake su. Taimakon da muke son su yi mana, yaranmu da an ka ɗauka aiki su san idan suka tashi daga gidajensu ina za su je, inda ofis ɗinsu yake. Ba mu da ofis a local government. Bai wuce local government biyu ko uku muke da ofis ba. Alhamdulillah, shekaran jiya an ka kantoma Anka local government ya ba mu ofis. Tsafe sun ba mu ofis da one other local government. Muna kira ga sauran local government don Allah su ba 'yan zarota ofis, musamman a cikin local government secretariat. Abin da yasa muke so a local government secretariat, domin mu taimaka ma ita karamar hukumar mulki da kayanta da ita local government secretariat mai musu gadi. Don me? Don aikinmu ya gama da aikin sahe da rana da daddare. Muna three shift, morning, afternoon and night. Kuma idan 'yan zarota presence sun na wurin nan da daddare, za su taimaka ma wannan local government secretariat wajen gadin local government secretariat. Na tattauna da wasu kantomomi kamar mutum huɗu ko biyar ko shida, kuma sun aminta da haka, kuma sun yi alƙawarin za su yi. Kuma ita Ministry for Local Government and Chieftaincy Affairs ta riga ta rubuta ma ƙananan hukumomi duka cewa su ba mu wannan haɗin kai da kuma gudunmuwar ba mu office accommodation, kuma sun fara. Na Maru mun yi magana shi zai ba da, na Bungudu ma ya yi alƙawarin zai ba da, na yi magana da Zurmi da na Shinkafi, duka sun yi alƙawarin za su ba da. Ina kyautata cewa kafin wannan wata, wannan August ya ƙare, kowace local government za ta ba mu office accommodation. Idan ta ba mu, sannan mutanenmu za su yi moving in, don yaranmu da aka ɗauka yanzu suna samun difficulty Na wajen ina ne office.
Office.
Saboda inda an kai to babu office in local government ko guda a Zamfara State. Mu kuma yanzu sabon umarnin da muka samu, tunda muna da mutane a local government, to mu buɗe office across board, kowace karamar hukumar mulki ta buɗe office. Ba mu da funds da an ka ba mu allocation na wannan wala don shekarar ga an ka yi mu. Saboda haka ba mu da kuɗi, ba mu shiga budget ba tukun. Ba da muka shiga budget, ba mu shiga tare da local government office accommodation ba. Maybe by next year zai mu yi appropriating, mu nemi gwamnati ba mu kuɗi don mu nema gidan wuraren da za mu zauna. Yawa.
Kwamandan, aikin ku yana da wahala. Kuma ma'aikatanka da suke ƙananan hukumomi daban-daban sukan sha wahala, wanda aiki ne wanda ka buƙatar support. Wani tsari kake da shi na ƙananan hukumomi su dinga bin hanyoyin da za su iya ba ma'aikatanka welfare banda albashi? Saboda shi albashi shi kadai ba zai iya riƙe ma'aikaci ba ya tsaya ga amana. Amma idan akwai welfare wadda takan shigo, mai yiwuwa za ta riƙe ka wurin hawa mashin ka zo wurin aikinka, kuma ta taimaka maka wurin gudanar da gidanka. Wani kira kake da shi a ga su kantomomi na ƙananan hukumi ko kuma sole ciyamomin da za a yi nan gaba game da tallafawa ma'aikatanka?
Na to, kamar yadda na gaya maka, daga cikin mataki na farko mun yi tunanin irin wannan da kai. Daga cikin mataki na farko shine a ba su office accommodation. Sai ka san da akwai mutum, kuma sai ka san amfani ne, sannan ka ƙoƙarin ka taimaka mishi. In ka ga mutum kawai a garin ku baka san amfanin shi ba, kuma bai ma zo ya taɓa gwada maka ya relating da kai ba, wani taimako ake buƙata ka mishi ba, ko kana son kai baka da will din na yi. Amma za a samu political will na taimaka ma 'yan zarota idan shugabannin ƙananan hukumomi sun aminta da ba su accommodation, sun yadda da su, sun ba su wurin zama, su kuma sun fara ayyukansu. Babu wani abu wanda shugaban ƙaramar hukumar mulki zai yi a local government ɗin shi ba tare da neman taimakon mutanen zarota su taimaka mishi ba. Shi shugaban wannan ƙaramar hukumar mulki taimako ne idan zarota tana local government ɗin shi, ko ba don su tara revenue su kawo mana ba, a'a, don ɗai su yi aiki da local government ɗin, kuma su tabbatar da duk wanda ke da abin hawa a ƙaramar hukumar mulkin nan ya rijista abin hawan shi, sannan kuma yana bin law and order. Babu shakka ƙananan hukumomin nan, wasu daga cikinsu sun haɗa min one on one da cewa idan suka ba su accommodation, za su tashi, za su sa cikin abin da suka bai wa 'yan sanda da sojoji da civil defense da DSS da NDLEA da NUR, FCRC, that is Federal Road Safety Commission, da sauran makamantan federal government organs waɗanda ke a wannan ƙaramar hukumar mulki. Za su sa zarota a ciki, su ci gaba da ba su allowances da suke baiwa sauran waɗannan mutanen. Haka ba zai samu ba sai an samu accommodation, sai an zauna, saboda ba abu ne wanda za a yi yau ba. Amma yana tabbatar maka nan gaba kaɗan da zan sake dawo hira da kai, wataƙila nan da wata 2 ko 3, zan tabbatar ma da akwai ƙananan hukumomi da sun ka fara badawa, insha Allah.
Na masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗaura.
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Al'umma kafar sadarwa.
Al'umma kafar sadarwa.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa. Muna tare da kwamandan na wannan hukuma ta Zarota, wacce mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri na ceton al'ummar jihar Zamfara. Wannan shiri ana gudanar da shi ƙarƙashin jagorancin kwamishina na yada labarai na jihar Zamfara, Alhaji Manir Ma'azu Haidara. Kwamandan, a cikin tattaunawa mu muna magana ta abin da ya shahi ma'aikatanka. Wani shiri kake da shi na ganin cewa ma'aikatanka sun samu ingantaccen gudanar da ayyuka irin yadda ba za a ci a ba?
Na'am, kamar yadda na gaya maka, a tun da ba mu daɗe ba, yanzu watan mu na biyu annan da an kai absorbing ɗinsu kuma aka fara ba su albashi. Abin da zai biyo baya shine training. Na faɗa maka akwai buƙatar za a ba su darussa na koya musu ga yadda aikin yake, sannan kuma ga yadda gwamnati ke buƙata a yi shi bisa ga tsarin dokar da ta yi mu, ba ra'ayin wani ba. Waɗannan dokoki su za mu bi, za a ba su training. Idan aka ba su wannan horo, Wannan horon zai ƙara inganta musu dama su yi ayyukansu yadda ya kamata. Duk wannan na cewa ɗan zarota ya yi kaza ko ya yi kaza, muna kyautata zaton cewa sadda za a ƙara wannan training su zo su ci gaba da aiki, za a same su mutane na daban. Dama amfanin horo ai a tsawata maka bisa ga abin da ake buƙata ka yi da kuma tsawata maka bisa abin da ba a buƙata ka yi, musamman abin da ya shafi traffic control. Wannan insha Allahu muna kyautata zaton cewa by the time suka ƙara wannan training, to za ka samu 'yan zarota perfect enough. They cannot be 100% perfect because they are human beings, but definitely za mu samu raguwa bisa ga waɗansu abubuwa da gani na rashin kula da suke da ko kuma sabawa da suke da su da public. Muna kyautata cewa wannan training zai sa su zama mutanen ƙwarai, domin training ɗin zai molding ɗinsu su zama mutanen da za su iya taimaka mana wajen waɗannan aikace-aikace na titi.
Kwamandan, mai girma gwamna ya yi ƙoƙari wurin gyara hanyoyi, kuma za a ci gaba da gyaran su kamar yadda ya alƙawalanta. Hanyoyin da duka aka gudanarwa sun shahi ita wannan hukuma taka. Wane kira kake da shi ga al'umma game da wannan aiki da mai daraja gwamna yake yi a faɗin jihar Zamfara?
To, mutanen Zamfara dai su shaida ne, da ma wanda ke zuwa Zamfara ya zo ya wuce, shi ma yana iya zama shaida, don ya ga wani transformation da bai taɓa gani ba, musamman wajen wannan aiki na titi da ake a cikin garin Gusau. Yadda ka ga an yi harkar titin nan da quality da komai, shi za a yi extending zuwa ƙananan hukumomi insha Allah. To, wannan abin da an ka riga an ka yi yanzu, akwai buƙatar mutane da ka hawan wannan titi su tsare su kiyaye, domin mu tabbatar da ya samu ingancin da ake buƙata ya samu. Na faɗa maka ɗazu, akwai buƙatar titin ga ya yi lasting shekara 25 ko 30. In an ka samu maintenance da kuma abin da aka buƙata, insha Allah yana yi shekara 40 bai lalace ba. Amma sai da kulawar mutane, sai mun samu mutane sun yadda bai kamata su ɗauko rodi suna karkarar mana titi ba. Mai baro wanda bai da hankali bai kamata ya ja baro ba, mai hankali aka son ya ja baro. Saboda abin da a illar baro, idan ka zo kana sana'a da shi kan titi, kana wucewa, da an tsaye da kai sai ka tsaya kar, sai kai mana illa ga titin. Na faɗa maka wannan titi bai da buƙatar a ƙyazgana shi kaɗan. Da an ƙyazgana shi, damana na zuwa ana ruwa da ƙarfi, yana yi yana buɗawa, shi a muhawarar lalacewa titi. Saboda haka haƙƙinmu ne mu tsawata ma waɗannan mutanen. Kamar yadda na faɗa maka, bai kamata yaron da ba a baligi ba ya ja baro. In mun ka ga yaro baligi da baro, za mu kama shi. In mun ka ga mai sana'a sai da magani da lasfika katuwa, ko da mota ko da mashin ko da baro ko ƙasa, za mu kama shi da speaker da shi, don yana obstructing ɗin al'umma da wannan lasfika ɗin nashi. Dokanmu ta ba da wannan umarni mu yi haka. Kuma dokanmu ta haramta wa mutane su zo ga titi suna wankin mota da mashin da mota da duk abin da zaka wanke, in ga titi za ka yi shi, kana ma wannan titin rauni ne. Abin da yasa nace maka haka, akwai abin da ake ce ma detergent, yana cikin Omo, yana cikin wannan man da aka wanke mota da shi. Wannan detergent din chemical ne, ba su haɗuwa da maskin da akwai na kwalta. Ita kanta kwalta chemical ce, amma sai suka zama opposite. Da detergent din ya gamu da agro allied chemical project, abin nan product, so sai a samu problem, sai a samu baraka, ba su rabuwa, ba su gamuwa. Da duk sun ka haɗu rabuwa suke. Saboda haka idan kana wankin babur ko mota ga titi, kana kashe wannan titin ne. Saboda haka muna kira ga masu wanke-wanken mota da babur ga titi su bari. Ko bakin shagon ka sai ka zo nan bakin kasuwa, mun sha mutane da magana ko ga tsohuwar kasuwa, sai ga mutum ya zo da babur ɗin shi nan ko da mota, ana wankin motar bakin shagon shi. Muka ce musu wannan wuri ba wurin wankin mota ba ne. Duk mutumin da ke son wankin mota ya je inda ake car wash, akwai su ko ina, ko kuma ka je ƙofar gidanka ka wanke. Amma ba mu yadda ka yi wanke mota ka sa mana detergent ya kashe titi, gobe kuma mu sake neman mu same shi ba. Idan mutane suka tsare waɗannan abubuwa, wannan titi zai kai abin da aka buƙata ya kai, kuma za a samu biyan.
Masu saran ice kan titi da kuma
Har masu saran icce da masu shanya daudawa da masu shanya gero ko dawa ko wani product Na grain ko shinkafa, ga sunan ga titi, sai a zo sai ka kawai ka zo ba inda za ka bi da mota, sai masu shinkafa sai shinkafa wai ka bi ka wuce.
ko shinkafa.
To don me za ka sa shinkafa ka yi obstruct da mutane? Na yi magana da mutane ya kai sau uku bakin masallacin Juma'a nan ƙofar gidan Galadima. Wannan titin da ka gani shinkafa aka sa. Na yi magana da su, na yi magana da su, na yi magana da su. Mun kai ƙarshe, duk wanda muka kama za mu ɗauke shi mu je da shi.
Wajen alkali mu hukuntar da shi, saboda ba mu da hukuncin da muka yi mai. Amma hukuncin da za mu yi shine mu hana shi yin wannan abu, kuma mun hana shi ɗaya, biyu, uku, bai bari ba, to za mu kama shi mu kai ma alkali, shi alkali ya yanke mai hukunci. Gobe mutum bai sake kuma zuwa ya mana shanye shinkafa. Inda ake shanye wannan shinkafa, Kware da nan wajen gidan Galadima da na faɗa maka, da mutanen Kware na in ka wuce Zawiya, da kuma wannan titin da ya cross wanda ke kaiwa ga Bypass Road, duk ga suna mana shanye shinkafa da hanya. Ko kuma ka zo ga titi sai ga wani ya zo ya kawo babban icce ya sa, kai baka san dalili ne haka ba. Saboda muna so mu yi amfani da wannan dama mu kira mutane, ba wanda adda ikon kawo katon faskareren titi ai icce ya aza mana ga titi, don titi ba naka ba ne, ba nawa ba ne, ba na kowa ba ne, na al'umma ne duka. Saboda tun da ko amfanin al'umma ne, to baka da ikon zuwa ka aji katon titi, katon icce, wai don kada masu gudu da babur su yi maka illa bisa ga sana'arka. Waye ce ka zo ka yi sana'a ga titin? Shi kan shi sana'a ga titin ba daidai ba ne. Tunda akwai kwalbati, duk mai sana'a ya koma bayan kwalbatin nan ya yi sana'a ta yi, ba a kan kwalbati ba. Za ka ga waɗansu in ka bi titi, wani teburi ne ya sa ƙato yana sana'a bisa gare, rabin tebur yana ga titi, rabin tebur yana can bayan rami, ya sa ramin tsaka. To wannan duk ba mu yarda da shi ba. Za mu zo mu yi special operation na clearing ɗin waɗannan titukan duka cikin gari. Za mu zo in lokaci ya yi, insha Allah.
Na'am. Kwamandan, ita gwamnati da ta kirkiro wannan hukuma ba zai rasa ƙorafe-ƙorafe ba wanda ita wannan hukuma take da buƙatar ta isar domin gwamnati ta kawo ɗauki a gehen da kuka tunanin akwai buƙatar haka. Wani kira kake da shi ga gwamnati game da ita wannan hukuma da kuma ma'aikatanka?
Na'am, mun yi ƙoƙari mun roƙi gwamnati abubuwa da dama kuma ta yi mana. Babban abin da mun ka roƙa shine kada a ban dama in bari yarana su yi uniform da kansu. Duk uniform da ga an ɗinka, gwamnati ta ɗinka mana shi. Kuma in ka san ko nawa aka kashe wajen uniform na mutum 250, set guda biyu biyu each, kai ka san ba ƙananan kuɗi ba ne. Babu wani abu guda wanda za mu je wajen gwamnati da shi buƙata ba ta yi mana ba. Domin me? Da ita gwamnati tana da buƙata da mu kuma mu tsare titin ka. Saboda kuɗaɗen da aka kashe na titi ba kaɗan ba ne. Bayan tsare titi muna generating revenue wa gwamnati, kuma za mu ci gaba da yin haka. Bayan wannan harka ta uniform, za a ba mu training, ga albashi ana ba mu, ga waɗansu allowances inda an kai alkawari za a ba da in lokaci ya yi, sai an ga performance ɗin. Tunda muna generating revenue, chairman ta revenue tana buƙatar kuɗin da take son mu kawo mata. In mun cimma level ɗin abin da aka so a kawo, akwai alkawari da tsakaninmu da su. Yanzu haka da nake magana, an ma alkawarin za a sake bani mota bayan wadda an ka bani shekaran jiya. Za a sake bani wata Hilux. Kuma idan aka bani wanga aikin shine za mu yi da su. Kuma gwamnati a shirye take ta ba mu, don saboda ta tabbatar da abin da take buƙata mu yi shi muke yi. Kuma ba za mu iya, as an organization ko kuma agency, ba za mu iya saba ma abin da gwamnati ke buƙata ba. Shi yasa muke buƙatar wannan training, mutane su fahimci yanzu gwamnati muke ma aiki, ba kuma volunteer ba ne. Inda an ka hito kafin in zo Zarota, daga da an ka hita, in mutum ya ga dama ya zo aiki, in bai ga dama gada ya zo aiki. To yanzu wajibi ne wanda duk an ka ɗauka aka bashi albashi ya zo aiki.
Na'am, yanzu saƙonka ga ma'aikatanka ya isa. Na'am. Menene saƙonka ga al'ummar jihar Zamfara kan ita wannan hukuma ta?
To, babban saƙo shine mutane su bi doka sai a zauna lafiya. Idan mutane suka bi law and order za a zauna. Waɗannan dokoki shine mun ka na hawan titi da kuma tabbatar da abin hawanka yana da rijista. In babban mota gare ka, trailer ko menene, a tabbatar da kana ba da kana biyan abin da ya kamata ka biya, in kullum ne, in sati, in wata. Amma ba mu yadda masu manyan motoci na hawan titin suna sana'a, suna samun kuɗi da waɗannan motoci, kuma ba su biyan mu haraji. Harajin ga ba wani abu ne ba, na faɗa maka, 3,000 ne ga waɗansu ƙananan motoci, waɗansu 10,000, waɗansu 20,000. Babu dalilin da zai sa mutum ba zai biya ba. Masu hankali daga cikin waɗanda masu wannan zirga-zirga, tun da mun ka faɗa musu bugu na farko, sai su zo rana guda su ce, a kai ni motoci na kaza, ina so a bani permit na shekara guda. Sai mu haɗa 20,000 na shekara guda, wata 12, mu ce ka biya 120,000. In ka je ka biya, shi kenan, sai in baka permit na shekara. Shi kenan, har shekara ta ƙare ba wanda zai dame ka in ba wata illa ka yi ba ta saba ma doka. Amma in baka da komai, shi kenan. Shi yasa abun ya yi mana yawa na mutane na ganin kowa kama muke, ba kowa muke kama ba. Waɗanda muke cewa su biya wannan permit, wajibi ne mai babban mota da sauran su biya mana permit.
Wannan doka ta shahi motar da za ta biyo ta wuce daga wata jiha?
Har da wata jiha.
Mai wuce, mai zuwa ya wuce daga jiha, mai zuwa da Sokoto ko Kaduna ko wani ya zo ya wuce kawai sai biya mu daily permit. Wannan shine daily. Akwai daily, akwai daily, akwai weekly. Akwai kuma wanda ke zirga-zirga cikin Zamfara State cikin sati, yana shigowa so ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar har zuwa bakwai, sai ya biya kuɗin sati. Akwai kuma wanda shi truck ɗin shi gobe yana iya lodi daga Sokoto ya yi Kaduna, kuma yana iya lodi the next day da Kaduna ɗin ya yi Sokoto. To sai wannan ya biya kuɗin wata, don da ka zo ba sai an tsaye da kai ba, da ka zo sai ka gwada, sai a ce wuce.
Ya zama necessary, ya zama dole kana iya biyan yini.
Wajibi ne ga duk wanda ke Na'am, wanda ba a ce ma shi permit gare shi ba, wanda ke da personal car ɗin shi. Shi ko mai personal car muna son ya yi mota ta rijista, kada ya lulluɓe plate number ɗin shi. Laihi ne babba kana da mota ba ta gwamnati ba, kai ba gwamna ba, kai ba mataimakin gwamna ba, kai ba wani chief executive wanda doka ta ba dama ya lulluɓe plate number ɗin shi ba, kai ba wani security organization ba. Yes, leaders na security organization an ba su dama su yi saboda security reason. Don bai kamata mutum ya wuce nan ya wuce nan ka gane shi a commissioner of police ba, shi wani shi a commandant na civil defense, wani shi a controller na immigration ko prison ko na abu. Dole na ba su wannan dama. In mutum ba haka yake ba, ko dan majalisa ne, kada ya rufe lamba ta yi. Babu inda doka ta ce dan majalisa ya rufe lamba. Shi yasa muke samun problem tare da waɗansu 'yan majalisa, mun kama su. To 'yan majalisa, ku kun kai dokar ga, ku kuka ce mu bita, saboda ku kuka ce duk mutumin da mun ka kama da plate number ya lulluɓe ta, to mu kama shi laifi ne. Saboda ka kuma ku bi dokar, sai a zauna lafiya. Ina tsawata mu har yaran mu na cewa kowa ya bi abin da doka ta ce. Don kana aiki a zarota ba dalili ba ne kuma ka saba ma dokar. Saboda kada a lulluɓe inji na mota, kada ka ɗauki lambar gwamnati ka sa ma personal car ɗinka. In mun kama ka, za mu riƙe motar ka kuma za mu kai ka wajen alƙali. Kada ka yi mugun gudu da mota, kada ka yi mugun overtaking, kada ka shiga hanyar da bai kamata ka shiga ba, one way inda bai kamata a shiga ba ka ce kai shigowa za ka yi saboda kana babban mutum ko kana ma'aikacin gwamnati. Ko babban mutum mutum yake ko ma'aikacin gwamnati, ya bi doka sai a zauna lafiya. Amma ba za mu fasa kama mutum don mukami ne ba. Wanda domin gani ya saba, za mu tsaye da shi mu faɗa mishi cewa kaza da kai ba daidai ba ne. In muna ganin babban mutum ne, to sai mu ja kunne ne, wani mishi bai kamata ka sake haka, domin haka ba daidai ba ne. Next time mun kama ka, to za mu hukuntar da kai. To haka muke ta yi insha Allah.
Na masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, kuma mun ji yadda aka gudanar da zantawa da shugaban wannan hukuma ta kula da hanyoyi na cikin jihar Zamfara, da kuma wato fayyace abubuwan da suka shahi wannan aiki, abin da yake cikin duhu. Duk mai kallon mu ya fahimci menene aiki na ita wannan hukuma. Kar ku manta dai kuna kallon wannan tasha ta Al'umma TV, inda muke kawo muku wannan shirarruwa na ci gaban jihar Zamfara. A wannan daidai wannan lokaci, shiri ne na ceton al'umma wanda aka ɗauki nauyi da tare da gwamnatin jihar Zamfara a ƙarshen jagorancin kwamishina na yaɗa labarai, wato Comrade Manir Mu'azu Haidara Ƙauran Namoda. Duka duka haka muka zo ƙarshen wannan shiri namu. A madadin dukkanin ma'aikatanmu na wannan gida, musamman shugaban gidan nan wato Malam Bashir Sanda Gusau, da kuma wato general manager namu Malam Ibrahim Sani Gusau, da kuma injiniyan mu a daidai wannan lokaci Ibrahim Abdulmalik, sai abokin aikin mu Nasiru Ahmad Inki, muke godiya da kuma a gode muku akan ba da lokaci na kallon mu a daidai wannan lokaci. Mai girma kwamandan, muna godiya ƙwarai da gaske, sai kuma wani jikon idan mun kawo muku wani sabon shiri. A madadin kowa, sunana Nafi'u Aliyu Gusau da na jagoranci wannan shiri nake muku ban kwana. Assalamu alaikum.
Sabon shiri, sabon zance, sabuwar muhibba. Jam'iyyar mu PDP ne ma ita ce sawaba. A yanzu zan